Saboda haka mun make up ɗinmu na Afirka, mace ta yi lalle, mace ta yi lalle, ta yi a hannu, ta yi a kafa. In ta yi a hannu a kafa, za ta dinga attracting din miji, za ta gyara. Don haka ko da wasa kawai sai ta ce mai gida, ta ce imin selfie, to ta zo ta ɗauko hannu ta sai ta ɗan sa haka. Don zai dinga gani lalle ɗin, zai dinga gani tana attracting din shi. Kuma tana iya tsaya an rama sai kana so ka kawo wani aya ne. Kuma da gangan idan ta yi lalle ta gyara, da gangan za ta ce ɗan magida bari in cire maka wani abu, baby.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
To wannan aya abin da yake magana yana cewa matan Fir'auna Asiya ita ce take makeup. Wanda ya faɗi wannan magana Sheikh Mujahid. Sheikh Mujahid ya ce tana makeup ne. An kawo, wato an kawo Annabi Musa a cikin akwati. Saboda palace ɗin yadda ya Fir'auna ya palace ɗin, gefen palace ɗin nan yana kallon ruwa, wannan ƙofa, wannan ƙofa kuma inda za a fita. Kuma ko gidan gwamnati in ka sani a yanzu ba a yin gidan gwamnati, ba a yin ƙofa ɗaya. To palace ɗin Fir'aunan akwai nan yana kallon kogi, nan kuma inda za a yi in za a fita da dawaki da su menene za a fita wannan. To da aka kawo, Sheikh Mujahid ya ce da aka kawo Annabi Musa, to ita wannan Asiyan tana makeup, tana makeup, sai ta ji Fir'auna yana cewa wallahi wannan yaron zan kashe shi. Sheikh Mahmud Gumi a cikin tafsiri shi ya ce lokacin da aka kafu a buɗe Annabi Musa yana shan madara a wannan yatsa kuma yana shan zuma. Saboda haka Annabi sallam akwai miracle. Wata rana Annabi sallam ya ce ma wannan, ya ce ma sahabi, ya ce masa, ya ce kawo dan aje ruwan kan nan, dan katada. Ya ce dan aje ruwan kan nan, kar ka bata shi wajen alwala, dan rage shi zai maka amfani. Ya ce ma'aikin Allah zan rage. Da ya rage ruwan, ana tafiya, aka yi tafiya. Kusan Saudiya sahara ce, in kana tafiya a waɗansu wurare zaka ga yashi ya zo ya taru ya kai kamar saman ɗaki. Misra sahara ce. Saboda haka sai ana tafiya sai kishi ya dame su, sai ya ce masa kawo wannan, ina ruwan da ka rage? Ya ce ruwan nan ko ni kaɗai zan kurɓe ruwan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kawo tasa. To mu tasan mu sai dai mu ce akushi ne nasu, amma mu yanzu mu ce bawo daro, inda za ku gane. Saboda haka sai aka kawo, ana kawo aka aje, sai ce tultular ruwan kan nan, ya tultula ya ga dan tsurut a ciki, sai manzon Allah ya tsoma hannunsa a ciki, yana tsomawa. Wannan cikin Bukhari da Muslim ya kawo ka duka kalkalenka ya kawo shi, wannan ya inganta labarin nan. Saboda haka ya tsoma hannunsa a ciki, sai ruwa bulbula, mutum wajen 300 sanda suka sha ruwa suka rage. Kaga akwai miracle.